Muna fuskantar matsaloli daban-daban, musamman yanzu abin da aka yi magana shine tsadar rayuwa da matsalar tattalin arziki da abubuwan da suka haddasa shi kamar hauhawar farashi a kayan masarufi da kuma faɗuwar darajar naira. Sannan kuma akwai matsala ta tsaro. To mutane a daidai wannan lokaci suna ta maganganu iri-iri a ganin su abin da zai sa a hita daga cikin wannan matsalolin. Wannan ya sa wannan gamayya ta ƙungiyoyi ta kira wannan taro domin mu nazari a kan shawarwari da mutane suke ba da don ganin cewa an hita daga wannan matsalolin. Cikin shawarwarin da mutane suke badawa shi ne zai hidda mu daga wannan matsalolin, har da wa'adin kwana 14 da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ba gwamnatin tarayya. Ita ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a tunaninta cikin kwana 14 gwamnatin tarayya za ta magance waɗannan matsalolin. Shin a matsayinmu na masu tunani da hankali, zai yiwu wace gwamnati a duniya ta iya magance matsalolin da suke fuskantar Najeriya a cikin kwana 14? Akwai wanda suke tunanin hakan zai yiwu, za a iya magance matsalolin da suke fuskantar mu na wa'annan da lissafa na matsalar faɗuwar darajar naira da kuma matsalar tattalin arziki. Kada ku manta akwai ƙididdiga ta hukumomi daban-daban, ciki har da hukumar tara ƙididdiga ta ƙasa NBS, da ta ce a Najeriya tun lokacin zamanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, Najeriya akwai mutane miliyan 133 da ke fama da talauci a duniya. Duk waɗannan abubuwan an yi su ne a lokacin Muhammadu Buhari. To yau wasu su zo su ce za su ba da kwana 14 a magance waɗannan matsalolin. Hankali zai yarda abu ne mai yiwuwa? To wannan wata ɗaya daga cikin tambayoyi. Abu na biyu, ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta yi zanga-zanga, za a yi ta bisa titi a zanga-zanga. Ne wasu dokoki, tunda mun ce Majalisar Ɗinkin Duniya mun gama magana kenan, za a ce a zanga-zanga. To amma shi ita zanga-zanga ana wadda ake cewa bisa titi ake, ana yin ta ne idan duk wasu hanyoyi. Kada ku manta zanga-zanga da hushi ma ake fitowa. Wani lokaci za ga mutane, muna makaranta akwai wanda suka yi zanga-zanga suka faffasa gilasan tagogi da waye. To kaga da cikin hushi ne wanda zai ɗauki dutse ko ya jiwa ko ya fasa gilas. Ba cikin yanayi mai kyau yake ba. To ya aka ce sai ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta gayyaci mutane 27 zuwa 28 a hito a yi zanga-zanga. To suna da 'yanci, mutane na da 'yanci su hito su yi zanga-zanga. Ko ni na sha yin zanga-zanga, na yi a 2004 ta ɗalibai, na yi zanga-zanga ta abin nan tsaro, rashin tsaro, na yi zanga-zanga ta a sako 'yan matan Chibok, na yi zanga-zanga daban-daban da ban iya tuna. To amma kada mu manta, tunda ake zanga-zanga a Najeriya ba a taɓa wata zanga wanda ake a ƙare lahiya cikin sauƙi ba. Zanga-zangar da muka yi ta tsaro a ƙarƙashin ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin Arewa, tun daga Ladan Wafa mutane ke bin mu suna bugun mu, suna ƙwace placard ɗinmu da muke ɗaga suna keta shi. Har muka zo kuma suna mamu haka. Da lokacin da muka zo daidai Mai Dabino Yogurt, sun kunna tayoyi na wuta suna ƙone-ƙone. Allah kaɗai ya kiyaye ba a kashe wani ba. To kaga idan Ingila ko Paris ake zanga-zanga ba a haka. Shekara ta 2020 aka zo za a zanga-zanga EndSARS. Ga Kwamar Hamza Umar Saula yana nan, muka gayyato mutane nan, muka ce mu ba za mu shiga zanga-zanga EndSARS ba, ba dan ba mu waye ba, ba dan ba mu san 'yancin kanmu ba. Saboda mun riga mu 'yan Najeriya ne, mun san Najeriya, mun san al'adunmu, mun san buƙatun, mun san yanayin mutanenmu.
Sai ga shi ya faru. Har yanzu ba a san adadin mutanen da aka kashe a zanga-zangar EndSARS ba. Har yanzu ba wanda zai iya rantsewa da Alkur'ani ko Bible ya ce ga adadin mutane da aka kashe. Sannan mutanen da aka ci zarafinsu, aka takura masu, saboda Lekki toll gate ɗin da ake cewa an je an rihe, hanya ce ta mutane. To ko a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce 'yancin kai na tsayawa da inda na wani ya fara. Da zaran ka zo ka blocking hanya, ka hana mutane ce, ka shiga haƙƙin wasu. Amma zuwa suka yi suka blocking ɗin Lekki toll gate ɗin. Wasu su ce an kashe mutum 12, wasu ce an kashe mutum, ba wanda zai hidi ma, wasu ce kashewa aka wanki. Kowa riga san zanga-zanga ce wadda ta haddasa buɗe gidan yari a Benin, an buɗe, mutane sama da 1000 sun gudu, har yanzu babu wanda aka kama, aka ce a maido shi. Aka je aka shiga gidan sarkin Oba of Lagos, aka yi sa rigar da alƙali mai shari'a ke sawa ya zauna bisa inda ake yanke shari'a din. Da ƙarshe so aka yi ta abubuwa da ƙarshe. To kun ga zanga-zanga kenan wanda aka yi, mu ce muka gaskiya ba za mu yi ba. Kuma kayan ka ci wani abu, ƙasashen waje suna ta turo kuɗi, suna ta turo kuɗi ta Twitter, ta waye, hanyoyi daban-daban da ba ku tunani. Dan me yasa za a turo kuɗi a zanga-zanga? In dai da gaske mu za mu yi wata mai yancin gama, dan me yasa wasu ƙasashe su suna can fa, amma ana turo kuɗaɗe, ba ma san wa ke turo kuɗin ba. Protest kawai suke abin nan. Za su ce masu in wannan taron za a zo a yi ba su zanga-zanga kawai a zo in the street a yi zanga-zanga, su suke funding. To me yasa? Me yasa za su yi zanga-zanga, za su yi funding? Kuma na kawo abubuwa na abubuwan da zanga-zanga kai. Kuma a tarihi na Najeriya misali, mu ba da rigima muka nemi yanci ba, duk conferences aka yi. Yayin da Afirka ta Kudu, ƙasashen kudancin Afirka ta Kudu, irin ƙasar Afirka ta Kudu, irin su Angola, irin su Namibia, irin su Mozambique, suka yi amfani da ƙarfi suka kafa mu suna lalɓar Turawan Ingila da 60 1 October. Zimbabwe sai 1980. Angola da irin su tun mun riga samun yancin kai, su da suke amfani da harbe-harbe an kakkashe mutane. Wasu ƙasashen tun wannan rikicin na neman yanci har yanzu ba su ƙara dawowa daidai ba. To kaga hanyoyi na neman yanci na gwagwarmaya, don kada wani ya yaudara ce ba sai an hau titi an yi zanga-zanga ba, wannan shine magana gaskiya. Kuma ko abubuwan da suke faruwa kwanan a ƙasashe na Afirka daban-daban sun ishe mu darasi. Jiya nake karantawa ana magana daga lokacin da aka fara zanga-zanga tsadar biredi a Sudan zuwa yanzu mutane 13,000 aka kashe, kuma mutane sama da miliyan 1 an raba su da mahallinsu. Zanga-zanga ce aka fara ta haddasa juyin mulki, ta haddasa kashe-kashe mutane da ba su ji ba su gani ba, kuma Sudan ɗin ba ta zauna lafiya ba, kuma tsadar rayuwa ba a daina ta ba. Mutane suna ta magana Libya, Libya. Zanga-zanga ce aka fara ta dole Gaddafi ya sauka a yi zaɓe da waye. Amma ka je ka karanta, ana magana mutum dubu goma sha wani abu aka kashe a Libya da waɗanda suka rasa mahallinsu, kuma har yanzu ƙasa ba ta cikin lafiya, kuma zanga-zanga ce asalinta. Syria, jiya ina bincike, ina gasa daga zanga-zanga aka fara Bashar al-Assad ya bar mulki. Amma yanzu ana magana mutum 500,000 aka kashe a Syria. Kuma su wannan Free Syrian Army din ba ma cikin ƙasa suke ba, suna Ingila, yawanci shugabannin su suke funding din wannan zanga-zanga din. Idan ka ɗauki zanga-zangar Masar da aka yi a Egypt, mutum nawa aka kashe? Haka kuma tun soja, kuma yanzu soja ke mulki a Nijar. To, mu a matsayin mu na 'yan Afirka masu hankali da tunani, shin dole ne wai dan constitution ya ce mun yi zanga-zanga? To ba ta aiki. Akwai inda take aiki, to amma ba ta aiki, to dole sai an yi amfani da ita. Ko Najeriya ma ba da an fara wacewa take ba, ƙarshen ta dai dole in kwadagon su je su zauna da gwamnati a sasanta. Kuma in ka kalli kama da yan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ni ban taɓa ganin gwamnatin da ke ɗaga ma ɗan kwadago irin ta ba. Lokacin shugaban Muhammadu Buhari, Chris Ngige ma gace yake masa, yana gaya masa maganganu.
ASUU yadda suka wurin wata 8 suka hana su albashi kuma suka ƙi sauraron su. Amma wannan mutanen roƙonsu ake yi, shugaban ƙasar Bola Tinubu zauna ake da su, roƙonsu ake yi, amma so suke ba su saurare, kuma abin da baiwa suke so a yi, saboda kawai suna tunanin yunwa ake yi, naira ta kare, saboda haka duk jama'a suna bayan su. Kawai sun ɗauka cewa kowane talaka firgitacce ne, zai amfani da abin da suke yi. So abin bakin cikin ma da a ce ma ita ƙungiyar ma ta yi ƙoƙari ma ta kauce daga siyasa, musamman shugabanta na matakin ƙasa, da mutane su yadda da batun. To amma kowa ya riga ya san abin da ya faru a zaɓen 2023, kuma kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan a jihar Imo. So sun ce duk bukatun da gwamnati shugaba Bola Tinubu ta yi ma ma'aikata alƙawari ba ta cika ba. Kaga suna magana 35,000 a matsayin kamar kyauta da za a ba ma'aikatan gwamnatin tarayya. Sun ce an fara biyan wasu, ba a biya wasu ba. To tunda an fara aikin, akwai wa za a biya sauran. In dai an fara biyan, ai za akwai yiwuwa kenan za a biya sauran. Ga an riƙe masu albashi wata 8. Kaga kenan ya kamata su ba gwamnati abin da bature ke cewa benefit of doubt. Sun ce an fara biya. Suka dawo, aka dawo magana CNG, compressed natural gas. Duk wanda na so a ce na akwai masu masana kimiyya da wanda suka san harkar gas. Ta yaya za a yi ka samar da CNG, kai converting motocin da ake so su koma suna amfani da CNG, ka giggina tashoshin da za a je ana shan CNG din cikin ƙanƙanin lokaci? Ba haka ba ne wanda za ka tashi kawai gobe ka ce ka yi shi. To yanzu magana da ake yi, magana CNG din, gwamnatin tarayya ta buɗe tashoshi guda bakwai a kowane geopolitical zone na Najeriya, kuma an fara so motoci na gwamnatin tarayya. Wanda suka san da ake gudanar gwamnati sun san abu ne ake ɗauka mataki-mataki. To suka ce wannan ma su ba su ga amfanin shi ba. So issue na wahalhalu, kaga dai yanzu in ka ce yunwa ake a Najeriya, ba wanda zai ce ba yunwa ake ba. Amma duk wanda ya ga irin yadda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zauna da gwamnoni yake addressing, suka ma yadda. Lokacin Buhari ma ba a yadda in ake magana. Sha ake yan Najeriya lazy ne, ƙarya ce, duk abin da yake ake yi ba haka ba ne ba, bai yadda. Amma wannan they are admitted. Wanda shi kanshi ne a ra'ayina is a step forward, mutum ya yadda cewa akwai matsala. Kuma duka duka da kawo gwamnatin nan baki ɗaya wata 8. Kwata kwata da kawo gwamnatin nan. So yanzu an ce a hita in the street ranar 27. To sai me, wani tasiri zai yi? Tunda ba yau aka fara zanga-zangar ba, kuma za a je a sai wa'ansu ko kuma a yi siyasa da mutane. To amma tana yiwa kila mutane suna ganin cewa zanga-zanga ɗin ita ce mafita. Ba za a hana mutum ya zanga-zanga ba, saboda yana da 'yancin yin zanga-zanga, ko ba haka ba? Yana da 'yancin yin zanga-zanga, amma dai yana da kyau mutum ya bi tarihi na zanga-zanga da yadda ake yin ta a Najeriya, da yadda ake yin ta a Jordan, da yadda ake yin ta a Syria, da yadda ake yin ta a Sudan da Libya da sauransu. In yana ganin cewa ita zanga-zanga ita ce solution, to kaga ba wanda za ka hana ya zanga-zanga. Amma ni personally ra'ayina, ina ganin cewa ba zanga-zanga ba ce mafita, especially ma waɗanda ma za su jagorancin zanga-zanga. Har ma ta 2011 da aka yi ta waye me? To magana yajin aiki, an ce za a ci yajin aiki. Yajin aiki durƙusar da ƙasa ke. Duk wannan strategies ɗin old fashion ne, an daina yin su a duniya. In ka zo ka kulle NNPC, ka rihe port, ka rihe ina ne, ka rihe ina ne bankuna, waye cutu? Ƙasar ta cutu. Duk strategy ɗin da ba ta amfani da abin da da turanci bature ke ce ma conflict sensitivity, to wannan strategy ɗin an daina amfani da ita. Wato duk measure ɗin da za ka yi putting ya kamata ta zama ba za ta ƙara haddasa wata matsala ba, ba za ta creating additional problem ba. Yanzu misali za ka yi zanga-zanga aka kashe mutane, rai kuma mutum ba wasa ba ne ba. Ko abin nan, na ji daɗi magana da Malam Aminu Yammawa ya yi kwanaki da wasu 'yan Kasuwa a Kano suka ce za su yi kasuwanni. To sai wa sai in ka kasuwa, ta ina wannan zai magance matsalai? Za ka ma jefa mutane ne cikin bala'i. Dan ka rufe kasuwa ba inda zai magance wannan matsalai. Yajin aiki karya tattalin arziki ke durƙusa ƙasa, ya ƙara jefa talauci. Revenue ɗin da gwamnati ta ya daina shiga, crisis ɗin ya ƙaru. Zanga-zanga, duk in za a zanga-zanga mutane za su watsar da al'amuransu na production su koma su shiga zanga-zanga, ɗan ƙungiyar wutar lantarki su shiga. Duk irin abin da ake ce ma jigajigan tattalin arziki za su shiga. So wannan muke ganin a matsayin mu na mutane masu ilimi da hankali da ƙungiyoyi na farar hula muka kira mu tattauna, saboda mu dai mun ga abin da ke faruwa a Sudan, mun gani a Libya, mun gani a Syria, mun gani ta a ƙasashe inda suka fito tura suka cira su suke zanga-zanga kuma suka ba su. An kashe a Syria ana magana 500,000 a alƙalman hukumomi. Suna ganin cewa wannan yana ɗaya daga cikin shawarwari da 'yan ƙwadago suka ce za su amfani da shi domin a kawo ƙarshen tsadar rayuwa a Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyato shugaban wannan gamayya ta ƙungiyar farar hula ta jihar Katsina, Kwamar Hamza Umar Saulawa, ya zo ya gabatar da nashi jawabi.